Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a ce sai mutum yayi maɗigo zai zama mutum a gurinku, sai mutum yayi homo zai zama wani a gurinku.
Shin menene gaskiyar lamarin da ake yi wa Murja TikTok raɗe-raɗi kan maganar tana harkar maɗigo? Shin ya tabbata gaskiya ko kuma a'a sharri ne na mahassada? Ku biyo mu da sannu za mu warware muku zare har abawarsa. Kamar da yadda kuka sani, rikici ya ɓarke tsakanin Murja da wasu mata ta inda ake ta tashin tashina tare da kace nace tare da mai da martani. To baya ga haka, an ji a cikin rigingimin nasu ana furta maganar cewa tabbas Murja TikTok ɗin tana harkar neman mata, ma'ana mace ta neman mace, wanda ake wa laƙabi da maɗigo a Hausance.
Ai da halak ɗina nake ciyar da su, kuma gurin sana'a ta ce da ni da shi nake ciyar da su, amma ba zan yi maɗigo ba, ba zan yi homo ba. Dan Allah daga nan an Mahadi ya bayyana kun ta cewa kaza a kaina, kun ji? Zan yi rayuwa a haka, kuma in Allah ya yarda sai Allah ya tona muku asiri a duniya, sai Allah ya tona muku asiri a doron duniya. Insha Allah sai kun haɗu da tozarcin Ubangiji. Abinda al'arshin Ubangiji yake kaɗawa a shine za ku dinga rinjayen mutum idan bai bi ku ba, shine ɗan iska wulaƙantacce a idonku. In Allah ya yarda ku jira sammacin Ubangiji. Ku kaɗai ire-iren masu irin wa'annan maɗigon na yadda, kamar yadda mutane suke cewa ina aikata matsala, ka taɓa gani ko kuma ka taɓa shaidawa ko kuma ina yadda aka yi? Ni fa ina rayuwata ne kawai don in ba mutane nishaɗi, amma wane ya ce ce kaza, ya ce ce kaza a kai, ku je ku tuhumi asalin masu laifi, ga su nan. Nasiha ba haramun bane idan kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, ba haramun bane ba, amma ga asalin inda ake laifi ga can, kuma ana kallon su a doron duniya, an ƙyale su sai ni.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin. Shin menene gaskiyar lamarin da ake yi wa Murja TikTok raɗe-raɗi kan maganar tana harkar maɗigo? Shin ya tabbata gaskiya ko kuma a'a sharri ne na mahassada? Ku biyo mu da sannu za mu warware muku zare har abawarsa. Kamar da yadda kuka sani, rikici ya ɓarke tsakanin Murja da wasu mata ta inda ake ta tashin tashina tare da kace nace tare da mai da martani. To baya ga haka, an ji a cikin rigingimin nasu ana furta maganar cewa tabbas Murja TikTok ɗin tana harkar neman mata, ma'ana mace ta neman mace, wanda ake wa laƙabi da maɗigo a Hausance. Sai dai biyo bayan wannan, Murjan ta fito cikin wani faifan bidiyo inda kamar za ta yi kuka take mai da martani na kan cewa ita tabbas ba ta harkar maɗigo, kuma ita da ta yi harkar maɗigo ko homo gwara ta rasa abin da za ta kai bakinta. Ta yi wannan jawabi ne cikin wani salo na mai da martani ta inda take bayyana cewa ita duk abin da za ta yi amfani da shi na ɓangaren dukiya ko kuɗi tana amfani da halalinta ne, ma'ana guminta, kuma da shi take taimakawa iyayenta. Baya ga haka, ta yi ƙoƙarin bayyana hakan a matsayin cin mutunci ne da mahassada suka yi ƙoƙarin yi mata tare da sharri ƙiri-ƙiri rana tsaka domin ɓata mata suna.
Raji'una. Yau a ce sai mutum ya yi maɗigo zai zama mutum a gurinku, sai mutum ya yi homo zai zama wani a gurinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Talauci ba hauka ba ne ba, talauci ba hauka ba ne ba. Da zan je in yi abin da na san al'arshin Ubangiji girgiza yake yi. Kun daɗe ba ku yi min sharri ba, kuma kun daɗe ba ku zage ni ba. Murja ba za ta yi maɗigo ba, Murja ba za ta yi homo ba, kuma Allah sai ya ɗora ni akan ku, Allah ya fi ku. Bi iznillahi Allah ba zai taɓa bari na in shiga cikin wannan halin ba. Kamar yadda nake zaune da iyayena lafiya cikin girmamawa, in ma taimakon iyayena nake, ai da halak ɗina nake ciyar da su, kuma gurin sana'a ta ce da ni da shi nake ciyar da su, amma ba zan yi maɗigo ba, ba zan yi homo ba. Dan Allah daga nan an Mahadi ya bayyana kun ta cewa kaza a kaina, kun ji? Zan yi rayuwa a haka, kuma in Allah ya yarda sai Allah ya tona muku asiri a duniya, sai Allah ya tona muku asiri a doron duniya.
Insha Allah sai kun haɗu da tozarcin Ubangiji. Abinda al'arshin Ubangiji yake kaɗawa a shine za ku dinga rinjayen mutum idan bai bi ku ba, shine ɗan iska wulaƙantacce a idonku. In Allah ya yarda, ku jira sammacin Ubangiji. Ku kaɗai ire-iren masu irin wa'annan maɗigon. Na yadda kamar yadda mutane suke cewa ina aikata matsala, ka taɓa gani ko kuma ka taɓa shaidawa ko kuma ina yanda aka yi? Ni fa ina rayuwata ne kawai don in ba mutane nishaɗi, amma wane ya ce kaza, ya ce kaza a kai. Ku je ku tuhumi asalin masu laifi, ga su nan. Nasiha ba haramun bane idan kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, ba haramun bane ba. Amma ga asalin inda ake laifi, ga can kuma ana kallon su a doron duniya, an ƙyale su.
Wannan batu ba ƙaramin ɗaukan ɗumi yayi ba, ta inda a kafafen sada zumuntar zamani daban-daban ake ta yayatawa tare da kwakwazo akan wannan batu na maɗigo da ake zargin Murja da ita, da inda wasu da dama ba su yarda ba, suke alaƙanta hakan da hassada ce ga wasu mahassada nata. Sai dai a wani ɓangaren wasu kuma suna ganin cewa ba a shaidar ɗan adam domin komai zai iya aikatawa. Sai dai abu ta ɓangaren Murja TikTok ta fito ta yi bidiyo ta inda ta bayyana cewa tabbas wannan abu da ake yi mata raɗe-raɗi da zargi ba haka bane ba. Ya tabbata cewa mahassada ne da maƙiya suke ƙoƙarin lallai-lallai sai sun yi amfani da wannan dama ta wannan ɓangare domin kai sunan ta ƙasa da yanda tauraruwar jarumar take haskawa a faɗin duniyar TikTok da social media. Sai dai biyo bayan hakan jama'a da dama sun bayyana ra'ayoyinsu tare da faɗin albarkacin bakinsu game da wannan turka-turka da yamutsi da yake faruwa da Murja da sauran waɗanda suke adawa da shahararta. Wasu da dama daga cikin jama'a suna ganin hakan hassada ce, kuma wadda Hausawa sukan ce hassada ga mai rabo tabbas taki ce. Sai dai a ɓangaren Murjan ta yi tir da Allah wadari tare da bayyanawa a fili ƙarara yadda take matuƙar tsana tare da ƙyamatar wannan harka ta maɗigo da kuma harka ta homo, ta inda take cewa tir ahir, Allah ya tsare ta da aikata abin da idan ana aikatawa al'arshin Allah yake girgiza. Hakan ne ke nuna cewa tabbas abin da jama'a da dama wasu suke zargin cewa tana aikatawa ɗin zai iya kasancewa ƙarya ne, sharri aka yi mata, kuma zai iya kasancewa saɓanin haka. Sai dai ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta kasance. Idan wannan ne karon ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe a tashar nan tamu mai suna Arewa Show 24 TV.